Subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku danna mana like yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Wato yau dai na kawo muku wani hanya ne wanda wato hanyar samun kuɗi, wato wanda yake amfani da Facebook ko WhatsApp, social media dai, Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram. Wato idan ya amfani da shi zai iya samun kuɗi da shi. Wato wani kamfani ne suke neman ma'aikata, amma kafin mu fara wannan shiri muna buƙata ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Yau na gode, mu fara shirin. Wato dai kamfanin Moneyline tare da haɗin gwiwar Nancy suna buƙatar ma'aikata ne wanda za su ringa yaɗa musu manufofinsu a kafofin yaɗa wannan zumunta, wato social media, da kuma haɗin yanar gizo-gizo, wato website. Wato hannun dai hanya ne wanda za ka samu kuɗi tare da shi, wanda za a ɗauke ka a matsayin ma'aikaci na social media manager, wato matsayin manaja nasu wanda na gefen social media, wato inda za a yi aikin kuma ba ko ina ba ne illa Abuja. Kamar da na faɗa muku, suna neman ƙwararrun manajan watsa labarai ne don wanda za su kula musu da asusun kafofin watsa shirye-shiryen ƙungiyar nasu. Wato ana buƙatar wanda ya iya aiki a kamfanin yanar gizo, wato WordPress. Manajan kafan watsa labarai ake nema kamar dai da na muku bayani. Wato dai wannan aiki da za a yi zai kasance kamar abin da ya danganci ƙirƙira da kuma editing da kuma komai, wato wanda ya danganci yadda za ka yi haɗa bidiyo, yadda za ka ringa tallata abin nasu, kamar yadda za su maka training ɗin shi. Amma kafin nan ana buƙatar wanda ya kasance ya yi aikin shi, ya daɗe a social media, wanda aƙalla ya kai shekara 3 yana aikin social media, wato ya san komai yadda ake yi kenan. Suna buƙatar wanda za su ringa musu aiki kamar yadda muku bayani, amma yadda zai yi aikin ana buƙatar wanda yake Abuja ne, mazaunin Abuja, ko kuma wanda yake Abuja kwata-kwata. Wato dai saboda a Abuja za a yi aiki, ko da baka Abuja, wato in dai ka yi nasarar samun wannan aikin dole sai ka koma Abuja kenan, yadda za ka ringa musu wannan aikin, su kuma suna biyan ka. Wato ta wannan hanyar ne idan ka bi za ka samu. Wato saboda dai abubuwan da suke da ɗan abubuwan da za a yi suna da yawa, bana so kuma bidiyo na yayi tsayi, bana so ya wuce minti 3, ina so na bar ku a nan haka, amma zan bar muku link a description wanda za ku shiga domin ku karanta duk wasu abubuwan da za a yi. Sannan kuma wanda yake cancanta kuma yake sha'awan wannan aiki, akwai inda zai tura musu saƙo ta email ne, wato ba form za a cika ba, ta email za ka tura musu CV ɗinka, sannan kuma da wasiƙan da yadda za ka yi ka nemi aikin. Wato idan ka rubuta za ka tura a info@moneylinewithnancy.com. Wato idan ka tura musu wannan email ɗin, to su kuma za su review ɗin shi, za su ga duk wani cancanta da kai da komai naka, sai su ɗauke ka, sai su kira ka su maka magana da shi ta wannan hanya. Na gode, zan bar muku link a description yadda za ku fahimci dukkan abubuwan da yake an rubuta da yaren Hausa ne, yadda za ku fahimta, yadda za ku shiga ku yi amfani da shi, insha Allahu za a samu nasara. Na gode, kar dai ku manta ku mana like, ku yi subscribe, ku yi share domin mutane su ma su amfana da wannan tsari da aka kawo. Na gode, sai mun ƙara haɗuwa a wani bidiyo na gaba.